Wani lokaci ne ya fi dacewa ka roki Allah a cikin kwanaki 10 nan na Zulhijja? Wani lokaci ne ya fi dacewa ka ɗaga hannu ka ce, "Ya Allah, amsa min buƙatuna" a kwanaki 10 nan na Zulhijja? Wani lokaci ne ya fi dacewa ka ɗauko jakan buƙatunka ka faɗa ma Allah? To babu lokaci da ya fi dacewa ka roki Allah a cikin kwanaki 10 nan na Zulhijja kamar lokaci guda biyu. Lokaci biyun nan suna da mahimmanci wurin Allah ya amsa buƙatunka a cikin kwanaki 10 nan na Zulhijja. Duka waɗannan kwanaki 10 suna da mahimmanci, kuma Allah yana amsan addu'a a cikin su, amma idan ka yi a waɗannan lokutan, sun ƙara kusantar da kai cewa Allah ya amsa. Na farko shine cikin tsakiyar dare ko kuma ƙarshen dare. Allah yana son addu'a cikin dare. Ka tashi cikin dare a kwanaki 10 nan na Zulhijja ka faɗa ma Allah buƙatunka, Allah zai amsa ma. Na biyu shine idan ka samu dama ka yi azumi a kwanaki 10 nan na Zulhijja, lokacin da aka zo shan ruwa, lokacin da aka sha ruwa, ka ɗauko abincinka za ka sha ruwa ko abin shanka za ka sha, to a wannan lokacin babu lokacin da Allah zai saurare ka kamar wannan lokaci. Ka faɗa ma Allah buƙatunka, ka ce, "Ya Allah, na yi wannan azumi saboda kai ne, saboda neman kusancinka, Allah ka amsa min buƙatuna." Wannan lokacin yana wahala Allah ya mayar da addu'a. Saboda haka a daidai lokacin da ka ajiye azumi a kwanaki 10 nan, to kafin ka ci ka sha ruwa, faɗa ma Allah buƙatunka, ko kuma a lokacin da kace shan ruwa, ko kuma bayan ka gama shan ruwa, ka faɗa ma Allah buƙatunka. Insha Allah za ka samu biyan buƙata. Allah maɗaukacin sarki ya biya mana buƙatunmu.